Ila la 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 halalan ila la la la. Duniyar so ke ce da ni da ke mu.
Bawan Allah, bawan Allah, magana nake. Amma fa gaskiya ba don ina sauri ba ko da sai na je wajen gaya nan, domin fa ya burge ni wallahi. Na san yadda za a yi, duma yadda za a yi sai na ƙara haɗuwa da shi, domin fa gaskiya ya burge. Ga shi gobe akwai makaranta, amma na san yadda za a yi zan ƙara haɗuwa da shi.
Jeki.
Kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce, mun yi magana akan communication. Yadda muka ce communication shine ma'ana hanyoyin sadarwa. To wannan satin Allah yadda za mu yi magana akan menene transportation. Kuna listening? Idan muka ce transportation, ma'ana shine hanyoyin sufuri, yadda mutane suke tafiye-tafiye daga guri zuwa guri, shine abin da ake nufi da transportation. Sannan transportation don nan muna da hanyoyi guda biyu na transportation ɗin nan, ma'ana shine types of transportation. Muna da traditional types of transportation, ma'ana shine hanyoyin tafiye-tafiye na gargajiya. Sannan muna da modern types of transportation. Aka ce modern types of transportation shine hanyoyin tafiye-tafiye na zamani. Traditional types of transportation shine yadda muka ce na gargajiya. Misalin su su ne kamar irin yadda mutane suke amfani da kafafuwansu su tafiya daga wani guri zuwa guri, kamar yadda muka sani a can da. Sannan kuma akan yi amfani da irin su doki haka, wasu kan yi amfani da raƙumi na hanyoyin tafiya daga wani guri zuwa wani guri. Wannan shine abin da za mu tattauna a wannan satin. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, da topic da muka tattauna a baya, communication, da kuma wanda muka tattauna a yau, transportation, ya kamata a mai da hankali a kansa saboda zai iya fitowa a jarabawa. Kun ga lokacin jarabawa na kusa.
Gaskiya za ku iya rasa dama.
Kausar.
Wannan ne lokacin da.